Balle ka sayar. Mutum bai iya sayar da ƙodar shi, bai iya sayar da jinin shi, bai iya sayar da komai. Sai dai ana iya ba mutum wanda ya taimaka aka ɗibi jinin shi, a bashi abin da zai ci don jinin shi dawo.
Ya ba da gudunmawa.
Eh, bai halatta mutum sayar da. A zai iya tabarru'i, amma ba zai iya sayarwa ba, don bai mallaki jinin shi ba. Amma in an bashi abin da yake zai taimaka mishi ya sake cin wani abu, ya ci kaji da kifi da hanta da sauransu, to wannan ba laifi. Shi ma bai halatta, mutum bai mallaki ko da shi ba zai sayar ko wani ɓangaren jikin shi. Amma shin mutum zai iya yin tabarru'i ya ce matsalan in hali ya same ni, an samu mutuwa ta ƙwaƙwalwa, akwai mutuwa ƙwaƙwalwa kun sani, mutum ya zama ya mutu, kwakwalwar shi ba ta samu oxygen har minti 5 ba ya mutu. To kamar a ce wanda aka tsamo shi daga ruwa ya yi wajen minti 30 haka, kun ga ya mutu. To amma har yanzu ƙodar shi da abubuwan suna nan da rai, ana iya ɗauko su a ba wani. Shin mutum na iya cewa in wannan abun ya same ni, za a iya ɗaukan ƙoda a taimaka ma wani? To wannan bin babe ta'awun alal birri wa taqwa ne, domin wannan ƙodar taka za ta amfana ma wani ya rayu, ko wannan zuciyar zaka za ta amfana ma wani ya rayu. Amma shi ma sai wanda rayuwar shi ta fi alheri ga al'umma a kan mutuwar shi. Amma in wanda in ya mutu ko bai yana da rai ko yana mutu ba bambanci, to wannan bai halatta ba shi ba. Ko ba irin su?
Akwai. Su suka fi yawa.